TikTok ko a social media aka ce gashi na an kama Sadiya Haruna zindir, wani a lokacin zai
Muna cikin tashin hankali, muna cikin ɗarɗar, muna cikin tsoro. Abubuwa suna ƙara taɓarɓarewa a wannan jiha.
Ko tsirara aka ɗaura ni a TikTok sai na samu miji, cewar Sadiya Haruna. Rikici ya ɓarke a majalisar Zamfara. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine a wani faifan live bidiyo da aka gudanar tsakanin Sadiya Haruna da mabiyanta. An bayyana cewa ko tsirara aka kama Sadiya Haruna sannan kuma aka ɗauki hoton tsirarar tata aka sa a social media, to wallahi sai ta samu miji. Wannan dai ya biyo bayan faɗansu da G-Fresh ne, wanda Sadiya Haruna take kirarin cewa G-Fresh in bai kyauta mata ba, yana zuwa yana faɗan sirrin aurensu a gurin karuwansa. A dai haka dai har yanzu dai abubuwa sun ƙi daɗi, domin tsakanin G-Fresh da Sadiya Haruna ba a ga maciji. Yanzu ma haka Sadiya Haruna na ƙoƙarin yadda za a yi ya sake ta. To ma sauraro, ga faifan bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Ki yadda yanzu wani fa ko zindir aka ɗauke ki aka ɗora ki a TikTok ko a social media aka ce gashi na an kama Sadiya Haruna zindir, wani a lokacin zai ce to wannan tunda aka yi mata wulakanci ma ni ina son ta.
Haka ne, ai yana faruwa ma da mutane sosai. Wasu ma sanadiyar ɗaukakan su kenan.
Bari ki ji wani abu ko ni Akan ƙawaye ma kawai, akan ƙawaye ma kawai. Walla a wannan lokacin ne zaki fahimci Sadiya akwai matsaloli da mu fa bari ki ji irin kalan kaddarar ki kaman irin kaddarar mu ne. Mu ƴan gidan mu ki ji duk inda muka je sai mun haɗu da maƙiyin mu.
Wai matata matata. Kuma na zama haramiya har duniya ta naɗe.
Duk inda muka je. Duk inda muka je sai mun haɗu da maƙiyin mu, wala mace ko namiji, duk wanda za mu yi alaƙa da shi sai ya dawo ya tsane mu. Saboda menene? Akwai wata baiwa da Allah ya maka wanda su duk kuɗin su duk kyansu Allah bai musu ba.
Akwai su da yawa.
Kin gane irin wannan abu? To ni har sheganta min ɗana an yi. Saboda
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji labari mai sosa
Har sheganta min ɗana an yi, an ce wai in nemo, wai haka nan kawai daga kin faɗa da mace, wai to ki je ki nemo ɗan ma baban ki wannan ɗan ki uba kaza kaza kaza, bayan ita kuma ta taɓa yin aure ba.
Ko a titi ba za mu haɗu ba har mu mutu wallahi, in ana haɗuwa a lahira a haɗu. Wannan cin fuskan da kai Na bar wa Allah.
Ki bar ma Allah kawai, idan shi ya cuce ki Allah na kallo.
Umar Zainab, thank you. Zainab Umar, thank you.
Wallahi abin nan da ya faru sai ya da ban taɓa tunanin ba za ki fito ki magana ba. Sai na ji ki tsit, kika yi shiru. Kin ga wannan shirin da kika yi kin burge mutane. Kin san wannan shirin da kika yi ba ƙaramin jama kanki farin jini kika yi ba da kika yi shirin nan.
To, ‘Yar Mali, ‘yar Mali, Wannan shirin nan da muka yi, duk wanda ke shigowa gidan nan kwanakin nan duka zai ji cewa ba wani magana, ba topic din, babu
Na'am.
Jidda,
kama magana.
Ya
Usman Jidda, a comment section Jidda tana magana.
Karanta min wannan comment.
Ko yana?
Me ce?
He is richer than you, but he moved to your house.
Tsaya ki ji, tsaya tsaya ki ji.
To your house.
Me ilimi kenan.
He is richer than
Na kasan tarin, na kasan tarin kuma tana magana Jidda.
Ya faɗa wai ya fi ni kuɗi zo gidana.
Jidda.
Wayyo mata, zamani ta kai mata ku riƙe sana'a.
Ga Jidda yana magana ko tana magana.
Wallahi ba da mu muke barin gidansu ba, to yanzu su za su bar gidanmu.
Wayyo.
Wayyo Allah, sana'a ta yi.
Dan kwali ne hula.
Kina jira, kina jira.
Ai ba ki sani ba sai ya da.
Sana'a
Kina jira.
Alƙawari ne dama idan abu ya faru, in dai ko tsakaninki ne fa da mijinki abu ya faru fa, ba wanda ake ba laifi sai mace.
Sai mace. Dole ne.
Ni ban san wani irin wannan abu ne wannan abun namu ba.
Kuna da rauni ne.
Ba kowa ba mama na, ba kowa ba.
To, kin ga kwana biyu na yazo ya bata mana gida. Muna zama zaman lahiya mu, muna raha, muna hiran mu, abinda al'umma za su karo sha society muna yi, zamantakewar rayuwa.
Mafarkinsa ban mu rabu ba. Ku mishi uzuri, ya zauce. Ya zauce, ku mishi uzuri.
Matata, matata.
Ku ce ya kira matar mana dan Allah.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rikicin siyasa ya ɓarke a majalisar Zamfara kan rashin tsaro. Wani faifan bidiyo dai da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an ga wani mai suna Ibrahim Kwalasti, wanda yana ɗaya daga cikin majalisar dokokin Zamfara, wanda wannan shine wanda ya fito ya yi ta jan ragamar zaman baki ɗaya. Wannan mutumi dai ya ja ragaman ne kan matsalar tsaro da suke fama da shi a jihar Zamfara, inda ya ba da misalai masu ma'ana, sannan kuma ya kirawo shugaban majalisar dokokin Ya alaƙanta shi da wanda ya kamata ya tashi tsaye domin a gyara jihar. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon ku ga yadda wannan mutumin ya dinga suburbuɗan majalisar dokoki da bayanai masu ma'ana da za su tashi su yi wa jihar su aiki. Saboda haka ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
A mai girma shugaban wannan majalisa, 'yan uwana 'yan majalisa, kamar yadda matsalar tsaro take addaban mu a wannan jiha, wanda sanin kanmu ne, kowa ya san cewa muna cikin tashin hankali, muna cikin ɗarɗar, muna cikin tsoro. Abubuwa suna ƙara taɓarɓarewa a wannan jiha, wanda inda har za a iya shiga gari irin na Mahora, mai girma Speaker, kai ma you are not safe. Ina so ka san da wannan. Saboda haka wallahi tallahi billahi, komi daren daɗewa wasu sun hau kujerun ga kamun mu, kuma za mu sauka wasu su zo. Waccan majalisar da muka yi mun zo tare da wasu, hita suka yi ba tare da rai ba, aka ɗauko su aka yi replacing da su. Haka mu ma wallahi tallahi billahi wata rana za mu bar wannan gida, ko dai ka hita kana so, ko dai ka hita ba ka so. Saboda haka ya darge gare ka ka tsaya ka yi abin da ya kamata. Ina kira ga wannan gida mu aminta domin mu yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara ta dawo ga hayyacinta, ta ɗauki mataki akan abin da ya shahi tsaro. Mai girma shugaban wannan majalisa, muna son koma yaya ne ya zancewa kai you are part and partisan. Mu aje magana wai yanzu an wuce magana ka fara ɗauko wata doka in ana magana tsaro. Mr. Speaker ya shiga ciki gangare mu haɗa mai korafin al'ummominmu na mazaɓinmu na hitinar da suke ciki, domin ya shiga cikin security meeting, a shiga a yi duk abin da ya kamata a yi da shi domin a kawo maslaha, domin ya dawo ya ba mu feedback, mu san halin da ake ciki da yadda za a kare al'ummarmu. Amma ba za mu yi zaune cikin wannan gida ba, sai dai mu zo mu sha AC mu hita, al'ummar muna can ana ta kashi. Mr. Speaker, don Allah don Annabi mu yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta dawo da ƙaimi da ƙarhi da yaji domin ta ga cewa duk yadda ya kamata a ce ta yi maganin tsaro, ta yi maganin tsaro. Cikin irin wannan hitinar da muke ciki ta maganin tsaro, Mr. Speaker, idan ka diba mutum nawa abbe samu albashi bai wa jihar Zamfara? Ga mu cikin talauci, ga mu cikin kangi na rashin tsaro, an hana mu zama lahiya, sannan ga yunwa ta addabe mu, sannan albashi an ƙi ba mu. Daga nan cikin 'yan majalisu wallahi akwai waɗanda ko su da kansu an kasa biyan su albashi. Yau ɗan majalisa ka kasa amsa hakkin albashinka, to inda waza kana ka amso ma constituents ɗinka nasu hakki? Saboda haka nake kira ga wannan gida da 'yan majalisu mu aminta a gayyato gaba ɗaya Ministry of Finance ta hallara gaban majalisar dokoki, mu gano ya an kai, menene matsalar albashi na al'ummarmu da yake laƙewa, me yake faruwa, wa yake cin haƙƙin wasu ghost workers da ake riƙewa, me yake faruwa da albashin da ake cewa gobe gobe kuma ya ƙi shiga. Al'ummarmu suna cikin yanayi, al'ummarmu suna cikin hitina. Saboda haka mai girma Speaker, yan uwana yan majalisa, mu aminta in sub committee za a yi, in Committee on Finance and Appropriation za a yi ma referring, su gayyato Ministry of Finance, su gayyato SA na Finance, su gayyato su gaba ɗaya su zo su yi muna bayani. Saboda haka ni wannan kira da nake yi ga wannan gida kenan. Assalamu alaikum, nagode.
Matar mana dan Allah, ko ku ce ya kawo da matar take.
Usman.
Na matata.
Wayyo.
Akwai wani comment section da ba ku karanta ba.
Sayyada, ni dai na miki congrats gaskiya da kika rabu da wannan ɗan kwaltan. Allah ya sa
Wallahi Jidda haka take cewa wai ba ku
Jidda ta yi magana ta ce yanzu na je gida.
Wallahi wallahi Hafsi ba na son shi.
Na'am gaji.
Hafsi, duk wani mai zuciya wanda ba haƙƙi ba ne yake bin sa. Mutum ya ce ba kai baya son ka, ka ce sai ka nace. Irin wannan ne idan na sa mishi guba, laifin waye? Balantane Allah ya tsare ni. Wallahi ba na son shi, ba na ƙaunar shi, ba na ƙaunar mai Ba na so, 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 ba na so.
Sayyada, Sayyada, yana live yanzu. Ya ce ba ku rabu ba.
Habi.
Za ku koma kotu on 10. Godiya nake, Wasila.
Wannan ya Usman, ka bar magana yan comment section ɗin nan, daman su suke kai kawo, su je su faɗa a can, su zo kuma su sake faɗa.
Eh mana, ai na gan su.
In ka lura voice record na jiya, duk mutanen da suke mana typing a nan, a can ma the same thing su ne suka koma suna ta wannan kai kawon.
Munafiki, Allah ya maka albarka, munafiki da wannan comment.
Fita harkan su.
So yake ya kashe ki ya ci gadon kuɗinki. An zo a ci banza.
Gado, gado, gado.
Gadon kuɗinki.
Banza bata samu ba.
Banza ba ta samu ba.
Ah, kai, kai, kai.
Bash, thank you.
Wai mu haɗu a Sai ka ce wata criminal case za a yi appeal da ni?
Wallahi kisa Allah lokacin da aka yi auren nan ko
Sai ka ce wata wai mu haɗu a appeal ya daina faɗa a can.
Ma da appeal.
Wai mu haɗu
Sai ka ce wani siyasa.
Sai ka ce wanda kuka yi contesting ɗin wani sanata ko wani gwamna tare.
Ya ce wancan za ku koma kotu.
Amma kisan menene?
Inda Allah ya taimake ki, kowa ya ga yadda kika auri G-Fresh, an san kin aure shi ne saboda Allah, ba don wani abu ba. Dan ba shi da abin da zai baki.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi.
Gaskiya wannan ma ki sake gode wa Allah.
To shine ai 'yar Mali, wai suna ce wai ba da zuciya ɗaya na aure shi ba, shi yasa na ce makiya su fito, zan ɗauke su a gaya mun dan me na aure shi, kuɗi ne ba ni kogi bai kai ƙari ba, da ni mai son abin duniya ne zan aure shi ne?
A wallahi ba za ki aure shi ba, tsakanina da Allah da ya halicce ni ba za ki aure shi ba.
Kaji Jidda ta ce ba kuɗi ba kyau. To wannan farin fata nan ne, man bleaching nan ne da yake shafawa. Ai wallahi to wannan tunku man da ma dai kawai aure kaddara.
Wai to ki sani da ke ban dariya.
Mu muga ce yana cin kaza. Mutum kana tara rose, kana tara flower, ka da safe ka je ka juya shi kuɗi, ana tura ma wai mai luwaluwai. Ka zo abin nan ni ba na TikTok da wai rose dan ko kuma wai gift ko followers.
Wai luwa-luwai ɗan buro ba kalman iskanci, kalman basa ɗan buro ba. Kalma ne.
Ka san mene ga jini abin da yake ban mamaki ma ba?
To ku gude fuskan ku, ku gude fuskan ku wai. Wai ku gude fuskan.
Mutane ba su da kunya, wai sai su tsaya suna faɗan abin da bai kamata ba. Social media da real life kusan abu ɗaya ne.
'Yar Mali yau fa tambayan shi ake yi.